Abdullah bin Abbas ya ce da Tamimu bin Ausin Addari, shine ake kira Tamimu Dari, Tamim bin Ausin Addari, da kuma Adiyu bin Badda'in, Adiyu bin Badda'in. Waɗannan mutane biyu Kiristoci ne, ba musulmai ba ne. Kad kharaja min al-Madina, saboda haka sun bar garin Madina litijara, suka tafi kasuwanci ila ardi Sham, yankin Syria. Dama a wancan zamani Larabawa suna tafiya ne zuwa Syria fatauci. Waɗannan mutane biyu Kiristoci ne, sun bar Madina suka tafi Sham. Wahuma nasraniyani. Abdullahi bin Abbas ya ce kuma suna addinin Kiristancinsu. Wa ma'ahuma Budailun, to a tare da su akwai wani bawa, bawan Amr bin al-Asi wanda ya yanta shi, sunan shi Budailu, sunan shi Budailu. Da can bawa ne na Amr bin al-As kuma ya yanta shi, amma shi wannan Budailu din kana musliman, musulmi ne. To sun tafi kasuwanci, su biyu kafirai, Budailu kuma musulmi. To suna can, falamma shtadda wajhuhu, rashin lafiya ya tsananta ga shi wannan musulmin Budailu, da ya ga alamar ba zai kai labari ba, da alamar wannan jinya ta mutuwa ce. Ausa ila Tamimin wa Adiyin, saboda haka sai ya ce ma Tamimu Dari da kuma Adiyu bin Badda'in, ya ce musu zan bar muku wasiya, domin ina ganin alama jiki na ɗin nan wannan ciwon ba na tashi ba ne. Amara kuma an yadfa'a mata'ahu idza raja'a ila ahlihi. Menene wasiyar da zaka bar mana? To ga dukiyata tunda nake so ku taimaka min idan na mutu, to wannan dukiyar ku kai ma iyalaina. Kuma abin da ya faru kenan, yana barin wasiyar sai Allah ya karɓi ransa. Mata Budailu, ana kiransa Budailun As-Sahami. Kaga kenan mata bi ardin laysa biha muslimun, wanda Abdullah bin Abbas haka ya faɗa. Budailu ya mutu a ƙasar da babu musulmi, domin inda akwai musulmi bai kamata ya bar wasiya ga kafiri ba, ko da kafirin ya san garinsu. Kamar misali da kai da wasu kafirai kun tafi wata ƙasa, misali kun je China, kaga waɗannan musulmai abokan tafiyar naka 'yan Najeriya ne, sun san garinku, sun san komai naka. Amma idan a China akwai musulmi, to musulmin zaka bar ma wasiya. Wannan shine ka'idar musulunci. Ba wannan kafirin da kuka yi tafiya da shi ba, musulmin da yake China shi zaka kira ce to gashi mutuwa ta zo, ga sunana, ga garina, ga dukiyata, da adireshi da komai, ka bashi wannan wasiyar. To amma abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce ya mutu bi ardin laysa biha muslimun, ya mutu a ƙasar da gaba ɗaya babu musulmi. To kaga tunda babu musulmi kusan kowa kafiri ne, ai waɗannan kafiran sun fi dama dama, saboda su suka san magarin ku. In ka kira wani kafiri na nesa, dama bai yarda da Allah ba, kana mutuwa sai ya naɗa dukiyar kawai ya abin nan ɗinsa. To fattasha mata'ahu, to wannan shine abin da Allah yake faɗa, saboda shi kafiri bai da amana. Bayan ya mutu suka ɗauki kayan, sai suka bankaɗe kayan, suka dinga bincike filla-filla, tunda ya riga ya mutu ai ba zai dawo ba ko, saboda haka duk abin da za a yi za a yi. Sun bankaɗo kayan nasa, wa akhadha minhu ina'an min fidda, sai suka samu akwai wani kwano da ya saya. Dama suna tafiya Sham a sayo kayan da babu su a Makka, a zo Makka a sayar a ci riba. To ya riga ya gama sayayya, shine mutuwar ta zo mara. Wannan kwanon na azurfa ne, mankushan bi zahabi, amma kuma an mulke shi da zinari. To sai zama a dukiyar gaba ɗaya babu ma abin da ya fi wannan kwanon albarka, babu abin da ya fi shi tsada. Ana cewa ya kai nauyin zinarin da yake kansa ya kai salasu mi'ati miskalin. Fagayya ba saboda haka suka ɗauki wannan kwano suka ɓoye. Ba sun makaba qabaya hajatahuma, Suka gama abin da za su yi a can, bayan sun gama harkokinsu, fansarafa ilal Madina, sai suka dawo zuwa Madina. Da suka dawo Madina, fa dafa al mata'a ila ahli bait, suka zo ga iyalan Budailu, iyalan Budailu wannan sahabin manzon Allah. Suka ce musu ga kayanku, dan uwanku da ya riga ya rasu, kuma ga wasiyar da ya bar mana, in ya rasu mu kawo dukiyarsa, to ga dukiya mun kawo. Ya ce kai mun gode, mun gode, suka yi tafiyarsu. Ta asabu as-sahifa, su bu san cewa kowane ɗan adam yana da hankali ba. Ai idan mutum ya san abokan tafiyansa mugaye ne, akwai dabarar da zai yi wanda su ba za su gane ba. Saboda haka ashe mutumin nan ya ɗauki wata fefa, ya yi list ɗin dukiyarsa gaba ɗaya a fefan, sai ya duƙunƙuna fefan ya saka a cikin abin da babu wanda ma zai sha'awarsa. Kaga ai kwanon zinaren ya ɗauke idonsu, to sai misali sai ya duƙunƙune sai ya sa a cikin abin da ko sun gani ma ba su yi sha'awar shi ba. Don haka ba su ma gane wannan takardan ba. Bayan sun tafi su ko magada, ai kaga za su babban kaɗo komi, dole a ban kaɗo komi a san me ya bari. Sai ga warka kana ma'ahu, sai ga takarda, ga yawan dukiyar, ga abubuwan da na saya a wannan tafiyar tawa, amma mutuwa ta zo gare ni, na bar dukiya na a hannun Tamimu Dari da kuma abokin tafiyan Sa'adi bin Badda'in. To sai kaga sun tabbata kenan wannan list na abin da yake jikin takardan ya rubuta shi ne kafin ya rasu, saboda sai da ya rubuta cewa ga dukiyata a hannun wani da wani, sannan kuma abin da na bari za su kawo muku shine kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga babu yanda za a yi a ce wannan kwano baya ciki. Sai suka nemo su, ina Tamimu Dari? Ce gani da Adiyu. Don Allah muna da wasu tambayoyi da za mu muku. Hal ba a sahibuna shay'an min mata'ihi? Lokacin da kuka je kun yi sayayya? Eh, mun yi sayayya. Shin ya sai da wani abu kafin mutuwa ta zo mar? Kala la, suka ce bai sai da komai ba. Ai mun gama sayayya sai mutuwar ta zo, bai sai da komai ba, dama sai mun zo maka da sayar. Sai to fa hal tajara tijara, bayan ya gama kasuwanci ya sai duk abin da zai saya, ko kuna da labarin ya yi ciniki da wani kuma kafin mutuwar ta zo? Suka ce babu wanda ya ciniki da shi, ai dama idan an saya sai juyawa sai tafiya gida. To hal qala maraduhu, to ko dai ya daɗe yana jinya ne? Ka san idan mutum ya daɗe yana jinya kuma idan kuɗi ya ƙare zai iya karya kaddararsa, zai iya karya kaddararsa saboda ya samu kuɗin da zai jinya. Fa hal anfaqa ala nafsihi, ko dai ya daɗe a jinya saboda haka ya yi ta sayan magani da abubuwa? Suka ce a jinyar ba ta zo ba ta yi tsayi ba. To tunda kun ce waɗannan tambayoyi duk kun ce ba haka ba, ka ai mu mun samu damuwa ne. Inna wajadna fi mata'ihi sahifa, a kayan da kuka kawo mana mun ga wata takarda, kuma mun tabbata rubutunsa ne. Fiha tasmiyatu ma kana ma'ahu, gashi ya ƙirga duk abin da yake da shi a jikin wannan takarda. To mun ga abin nan kuma duk abin da aka faɗa gashi nan mun gani. Wa inna qad faqadna minha ina an, amma ba mu ga wani kwano ba wanda ya rubuta min fibba, kwanon na azurfa ne, mumawwahan bi zahabi, wanda an mulke shi da zinari, fihi salasu mi'ati misqali fidda, ga irin darajarsa. To kaga da Tamimu Dari da shi wannan Adiyo sun gane dai asirin su ya tabu. Kace ma da ma nadiri, to ku dai kun karanta amma mu dai ba mu sani ba. Inna ma awsalana bi shay, ya bar mana wasiya, fa amarana an nadfa'ahu ilaikum, ya mana umarni mu kawo, fa dafa'nahu, kuma mun kawo. Wa ma lana ilmun bin nabil ina'i, wannan kwano da kuke magana mu santa ba, san labarin wani kwano ba. To yan uwa sun ki yadda, saboda ga takarda a rubuce, Ga mutumin da ya ba da wannan saƙon, shi da kansa ya rubuta, kuma gashi abin da ya faru ba hakan ba. Ba sarra alal inkari, gaskiya ku kawo mana wannan kwano, mu ba mu san da kwano ba. Ce to za mu je wajen annabi, za mu je wajen manzon Allah, dole sai mun je gaban manzon Allah. Shine sai suka zo gaban annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai, wa halafa, nan ma a gaban annabi suka rantse da Allah. In ce suka rantse da Allah, su iyakar abin da suka kawo shi din ne. To shine sai Allah ya saukar da aya ta 107 na suratul Ma'ida. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, shahadatu bainakum idza habara ahadakum al-maut hina al-wasiyya. Kaga Allah ya tabbatar da abin da Budailu yayi daidai ne, abin da Budailu ya aikata daidai ne. Idan zaka mutu ya kamata a ce ka bar wasiya, wasiya kuma tana buƙatar shaida, wanda shine abin da ya kamata mu sani. Tun mutumin da ya rubuta wasiya akwai buƙatar ya yi shaida a kanta. Mutumin nan sai ya zama hakan yayi, tunda ba musulmi, sai ya zama ya kafa shaidar mutane biyu waɗanda ba musulmi ba ne. Ko da shike ayat ta zo da bayanin labari, ya lafzatu khabarin wa ma'anahu amrun. Ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idza habara ahadakum al-maut hina al-wasiyya. Zaka kamar labari ake bayarwa, a'a umarnin Allah ne. Wato Allah yana mana umarni mu yi irin abin da Budailu ya aikata. Ya kamata mu zama muna rubuta wasiya. To wannan fa ana maganar wasiya ce ga mutumin da ya riga ya yi tafiya. To bare kuma wanda yake zaune a gari, bai kamata a ce muna zaune ba wasiya ba. Bai kamata ba. Babu shakka ya saba makarantarwan Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Wannan zaka gani a Sahih Bukhari, yana Kitabul Wasaya, musamman al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas saboda ya fassara ita wannan aya. Ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainakum. Shine Abdullah bin Abbas ya ce fa ahlafahuma Rasulullah. Bayan ayat ta sauka sai manzon Allah ya ce ma Tamimud Dari da Adiyu bin Badda'in, ya ce ku rantse. Suka rantse. To tunda sun rantse magana ta kare. Sai ku yi tafiyar ku. Bayan sun tafi, Abdullah bin Abbas ya ce thumma wujidal jamu bi Makka. To dama can ya sayo ne a Sham, zai kawo Madina. To don haka su kuma da suka ɗauke wannan kwano sai suka ƙi sai da shi a garin Madina, sai suka sai da kwanon a Makka. To kwano idan aka ce maka ga irin kamanninsa, ga darajarsa, an mulke da zinari, kaga kwano ne wanda ba safai ake samun irin shi ba. Don haka idan aka samu labarin wannan kwanon, nan da nan labarin sai ya yaɗu a duniya. Ai dama Amr bin al-As mutumin Makka ne. Sai ga labari ya iso gare shi, ai bawansa ɗin nan Budailu da ya rasu, yanda ya rubuta bayani game da wannan kwano, ga kwanon an samu a Makka an sai da shi. Kaga asiri ya tono. Faqama rajulan min awliya'i, saboda haka sai mutane biyu daga gidan Budailu suka sake zuwa ga manzon Allah, ce ya Rasulullah, waɗancan mutane fa sun yi rantsuwa, saboda haka sun yi tafiyar su, to kuma ga abin da ya faru. Shine sai manzon Allah ya ce to ku rantse. Fa halafa, shine suka yi rantsuwa, la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima. Wanda abin da Alqur'ani ya nuna kenan, shaidar mu ta fi ta waɗancan, shaidar mu ta fi ta waɗancan. Wa innal jama li sahibihim, babu shakka wannan kwanon shine wanda Budailu ya rubuta bayaninsa a cikin wasiya, babu shakka dan duk kamannin ya tabbata. To shine Abdullah bin Abbas da ya gama ba da labari sai ya ce wa fihim nazalat hadhihi al-aya, dalilin su ne Allah ya saukar da wannan aya. To kuma idan kana karanta sahabban Annabi Muhammad, in kana karanta hadisi, Tamimud Dari ba boyayye ba ne. Tamimud Dari sahabi ne sananne, mutumin Falastin, babu shakka Kirista ne a da. To amma akwai hadisinsa yana Sunan Tirmizi, wanda shi da kansa ya faɗa, shi da kansa, domin daga baya ya musulunta.
Tamimu Dari ya ce falamma mata, lokacin da Budailu ya mutu, akhazna zalikal jama, mu ka ɗauki wannan kwano, fa bi'nahu, mun sai da shi bi alfi dirhamin, sulan azurfa 1000. Kaga kenan sun raba sulan 500 biyar, kuɗi mai yawan gaske a wancan lokaci. Da aka ce sulan azurfa 1000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sun maktasamnahu, sai muka raba, ana wa Adiyu bin Badda'in, ni na ɗauki 500, Adiyu ya ɗauki 500. Falamma qadimna ila ahlihi, lokacin da muka dawo Madina, da fa'ana ilaihim ma kana ma'ana, sai muka ba su kayan Budailu. Wa faqadul jama, mu kuma ba mu sani ba, ashe dai Budailu ya riga ya rubuta warka. To suka bincika ba su ga wannan kwano ba, fasa'aluna, suka tambaye mu anhu, faqulna, sai muka ce ma taraka gaira haza, iyakan abin da muka kawo muku shine abin da ɗan uwanku ya bari, wa ma dafa'a ilaina gairahu, bai ba mu komi ba. Kaga shi da kansa Tamimu Dari yake bayyana cewa ga abin da suka aikata bayan ya musulunta, yake ba da labari. Tamimu Dari ya ce falamma aslamtu, da na musulunta, ba'ada qudumi Rasulullahi Madina, bayan manzon Allah ya dawo garin Madina, wanda abin ya daɗe da aukuwa, amma ya musulunta a shekara ta 9 daga hijiran manzon Allah. Ya ce ta'assamtu min zalika, wannan abin ya zauna min a rai, kullun na tana sai in ga na aikata wani ɗanyen aiki, abin ya dame ni, ya dame ni, na kasa sukuni, saboda na san hakkin wannan mutum yana kaina. Da can addinin ba ɗaya ba, yanzu kuma ni ma musulmi ne. Fata'ataitu ahlahu, kai da kaina na tashi na zo gidan, na samu mutanen, na ce a tara su. Da aka tara kai, kuna ku ne muka kawo kaya? Eh. Fa akhbartuhum al-khabara, ce to gaskiya ga labari, kun ji, kun ji ga abin da ya faru, ko babu shakka mu muka ɗauke wannan kwano, mun sai da shi dirhami 1000, wa daitu ilaihim 500, dama na tara kuɗi, sai na ɗauki 500 ɗin nan na miƙa musu, na ce musu to ga nawa kaso 500 wanda na samu a dalilin wancan 1000, wato dirhami 1000 da aka sai da kwano. Wa akhbartuhum anna inda sahibi misliha, sai na gaya musu cewa abokin tafiyar tawa Adi bin Badda'in shi ma akwai 500 a gurinsa, ni dai ganawa. Suka ce to, suka je suka samu wannan abokin tafiyar nashi, shi kuma bai musulunta ba, yana nan a matsayinsa na kafiri. To kaji asirinku ya tonu. Wani asiri? Abokin tafiyar ku dai gashi ya zo ya gaya mana gaskiya, ya kuma ba mu 500, saura naka. Kusa ni ban san komai ba. Mai kafirci kenan. Suka ce to ai ko ba zai yi ba sai mun je wajen manzon Allah. Fa atau bihi Rasulullah, suka zo da shi ga manzon Allah, fa sa'alahum bayyina. Suna zuwa sai annabi ya ce to ina hujjar ku? Ina hujjar ku da za ta nuna cewar abin da Tamimu Dari ya faɗa haka ɗin ne? Illa dai Tamimu Dari ya bayyana abin da zai bayyana, amma ku kuma ba ku da wata hujja da za ku kama shi da laifi. Fa amarahum an yastahlifuhu bima yuqta'u bihi ala ahli dinihi. Ce don haka sai ku a nemi ya rantse. Saboda haka sai ya rantsuwa. Shine Allah ya sauka ya wato wannan aya wanda shi da kansa Tamimu Dari yake ba da wata riwaya. Fa qama Amr bin al-Asi, saboda haka sai Amr bin al-Asi ya miƙe, wanda shine asali mai gidan Budailu. Da can Budailu bawansa ne ya yanta shi. Saboda haka sai ya miƙe da shi da wani mutum wanda su ne ‘yan uwa ga shi wancan mamaci, fahalafa suka rantse akan babu shakka abin da Tamimu Dari ya faɗa gaskiya ne. Fa nuzi'atul 500 dirham min Adiy bin Badda'in, saboda haka manzon Allah ya ce to kai ko dole sai ka biya kuɗi. Tun daga wasu sun yi rantsuwa a bayan naka. Shine abin da Allah ya faɗa, don kafiri ya rantse ba za a yadda da rantsuwar nashi ba. Idan musulmai na shakkan rantsuwar kafirin, Sai a samu wasu mutane biyu da za su tashi su yi rantsuwa, su ce wancan kafiri da ya rantsuwa, rantsuwarsa ba gaskiya ba ne. To sai a karɓi rantsuwansu, a kama wancan kafiri da laifi.